Za mu gayyato mata Abu Famsek domin ta ci gaba da bada wannan tallafi gare ku. Muna fatar kuma 'yan uwa mata za ku tsaya ku yi ƙoƙari ku taimaka a kowane lokaci, ku zaɓi 'yan uwanku masu son ku da ci gaba.
Wannan dai ba shine karo na farko da babban sakatare a ma'aikatar lamuran ƙananan hukumomi na jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Muhammad Barmo ɗan Galadima Mafara, ke ba da tallafi ga al'umma ba, kasancewar hannu ɗaya baya ɗaukar jinƙa. A wannan karon ma babban sakataren ya ba da tallafi ga marasa lafiya ta hannun uwar gidan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Balkisu Bello Muhammad. An dai ba da tallafin kayayyaki ne ga marar lafiya a babban asibiti da kuma asibitin marayu da ke ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara. An dai ba da kayayyakin ne da manufar daɗaɗa musu a yayin da suke jinya. Matan babban sakataren dai, Hajiya Jummai da Hajiya Zainab Abubakar ɗan Galadima, su dai ne suka jagoranci bayar da kayayyakin ga marasa lafiyan.
Zamfara sewa! To muna godiya, a zaɓi APC tun daga sama har ƙasa.
Kayayyakin da aka bada dai sun haɗa da turamen atamfa, mayukan shafawa, sabulai, sinadarin wanki, kuɗaɗe da dai sauransu. Waɗanda suka amfana da kayayyakin sun haɗa da mata, ƙananan yara da ma maza. Kazalika a asibitin marayi an dai rarraba ma mata masu juna biyu turamen atamfofi da ma kuɗaɗe. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun yi godiya.
Kuma mun ji daɗi, mun gode, Allah ya taimake su, Allah ya ba da nasara. Muna fatan ta zarce ko nan gaba ba insha Allahu.
Uwar gidan babban sakataren, Hajiya Jummai Abubakar ɗan Galadima, ta ce sun ba da kayayyakin ne duba da irin yanayin da al'umma suke ciki, musamman kuma a yayin jinya.
Akalla mun zagaya wurin ward shida ko bakwai, at least kowane ward wanda wurin masu 'yan maternity masu ciki. Muna da over 22 patients each and every ward. To uwa uba maternity wai suna da yawa sosai, ya fi kun gani.
Babban jami'a a asibitin marayi ta Talatan Mafara ta yi godiya ga babban sakataren tare da mai ɗakin gwamna, Hajiya Balkisu Bello Muhammad, tana mai cewa tallafin ya zo daidai lokacin da ake buƙatarsa.
Abubakar Barmo ɗan Galadiman Mafara, tallafin da ya kawo na asibiti, gaskiya mun gode ƙwarai, don dama mun sani yana ba da tallafi koye mutane suna faɗi, kuma bayyane yanzu gashi ya auku.
Umar Musa Anka, labaran NTA.